نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu nake magana yinin Lahadi ne, 21 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka komowarsa Madina yau shekara ta 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan Maris 2024. Mun taru ne a wannan markazi namu mai suna Markazin Salafiya da ke Tudun Wada, Majarot, Zaria, Kaduna State, Nigeria, ba don komai ba don gabatar da wa'azozi da aka saba ana gabatarwa a dukkan ranakun ainihin Asabar da Lahadi na kowane mako, wanda idan ba a manta ba, a jiya an gabatar da ainihin wannan ainihin muhadara, kuma malamin da ya gabatar mana da wannan muhadarar shine Malam Sarafuddin Salahuddin, Allah ya saka mai da alkhairi. Wanda a yau insha Allahu malamin da zai gabatar mana da wannan wa'azi shine Malam Dawud Ibrahim Al-Zahiri, wanda ake ce mai Dawud Zahiri, shine zai gabatar mana da ainihin wa'azi a yau insha Allah. Kuma malam ya ambata mana darasin da zai mana wa'azi a kai shine tattali domin ranar tashin kiyama. Kamar yadda aka sani, wannan rana gaskiya ce, ko ba haka ba ne? Gaskiya ce. Allah ya ce inna wa'adallahi haq, alkawarin Allah gaskiya ne, ko ba haka ba ne? To lallai tabbas hakika ranar tashin kiyama da gaske ne. Mutane na jin labari, to malam zai tabbatar mana da ainihin duk abubuwan da mutane ke jin labari, ya tabbatar mana daga Qur'anin, daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu ba tare da ɗaukar lokaci ba, zan miƙa abin magana zuwa wurin malam. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya dacar da malam zuwa ga abin da yake so ya yadda da shi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya wa malam albarka cikin kalmomin da zai faɗi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa ababen da zai faɗi ya zama ya amfanar da mu da ku baki ɗaya. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Wato ba tare da jan lokaci ba, na farko muna gabatar, ko ce ina gabatar da uzuri na rashin zuwa da wuri, tunda tun ƙarfe 10 aka ce aka shirya ake gabatarwa, wasu ma sun yi bacci gashi nan dai. To wasu uzurori ne suka faru na masu mana rikodin ba sa kusa, kuma sun to mota an bulokin can hanya inda suke biyowa, dole sai aka kewaye tukuna. Wani gashin dalili gaskiya, muna fatan za a yi haƙuri. To dai duk yan uwa ne, daga ƙanne sai 'ya'ya sai kuma yayi watakila ko to sai iyaye kuma. To ina fatan za a yi afuwa. Allah sa albarka. A topic ɗin da muka zaɓa za a tattauna, za a yi wazi a kansa, tattali don gobe kiyama. Kamar da Imam Malam Khamis ya fara gabatarwa, ita kiyama wani waje ne waɗanda Mafi yawa a cikin society, zamantakewa na musulmi, ba ka samu masu inkarin tashin kiyama. A cikin zamantakewa na musulmi, garuwa na musulmi, jumlatan ba ka samu masu inkarin za a tashin kiyama. Akan samu masu inkarin tashin alkiyama ne daga ɓangaren inda kafarai suka fi yawa, ko kuma ta ɓangaren su kafarai ɗin, daga nan ne ake samun masu musun tashin kiyama. Amma mu musulmi ba wanda ke musun tashin kiyama. To ta su kafaran, Allah ya ringa kafa masu hujjoji da dalilai da ke nuna cewa fa kiyaman nan gaskiya ce. Ya ringa buga masu misali da cewa ba sa kallon ƙasa ga ta nan busasshiya kamar yadda muke ciki yanzu ke ƙasashiya. Fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat warabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Idan aka saukar da ruwa sai ta motsa, ta girgiza, kaga ta fidda irin nau'in abubuwa daban masu ban sha'awa, dawa, masara, shinkafa, gero, ciyayi da ake buƙata duka sun fitar. Allah ce a wata ayar kuma Allah ce innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, wanda ya rayar da ƙasar nan bayan da ta mutu ba ta iya komai, shine kuma zai rayar da ƙasa, zai rayar da ɗan adam bayan ya mutu kuma. Ina fatan fahimta. Wani kafir ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annadar ibn Harith, ya zo da ƙashi busasshe, ƙashi haka dai wannan wanda ya ƙone, kaman ka san kaman tangaran yake. Sai da ya zo gaban manzon Allah ya samu wani solid, wani abu mai ƙarfi haka, sai ya fasa abin, sai ya faffashe ƙashin, sai ya ce Muhammadu, kana cewa za a tashin kiyama, yanzu wannan ƙashin wa'e sai tattara shi ya kawo mai tsoka, ya kawo jini da ruwa duk kuma a ce ya tashi nan gaba? Man yuhil izama wa hiya ramim, ya waye zai iya rayar da kashi bayan ya riga ya diddige kuma? Sai Allah ba da amsa ya ce mene? Kai manzon Allah kai shiru, barin ba da amsa ya ce qul yuhyi alladhi ansha'aha awwal marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Ka ce mashi wanda ya fara yin halittar, ai kashin ba shi ya kan shi ba, ko ba haka ba? To wanda ya shi ɗin nan tun farko da ba shi, shine zai rayar da shi kuma. Recirculate ne ake abun ai, ko ba haka ba? To wanda ya rayar da shi ba shi nan kuma shine zai rayar da shi nan gaba. To da ayoyi masu yawa kan ciman lokaci, ina sa rai lacce kar ta wuce awa 1 in Allah ya da. Allah sai bayyana mana to su ma kafarai fa ba su da hujja na cewa ba za a tashin kiyama ba. Mu kan musulmi dama mun yadda, ina fatan fahimta. Na farko a ɗabi'ance mun san haka ɗin zai faru, baicin kuma ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo da yawa cewa za a yi tashin kiyama. Hasali ma ga surar yadda tashin kiyama za ta zo, ga yadda za a yi, wadda za mu zo mu ɗan tattauna wannan matsala, za mu ɗan kanta wata sura nan ƙasa-ƙasa don ta ɗan ƙara haska mana yaya filin kiyama zai kasance, don ka shirya kai tattali saboda tashin kiyama ɗin. Jama'a na fata an fahimci wannan abu. Tashin kiyama, ita alkiyama kamar da muka sani, Allah ya sa mata sunaye da irin halin da ɗan adam zai tsinci kanshi a cikinta da kuma halin siffarta. Ka gani an ce mata yawmul qiyama, wanda koya fasa me yasa ma'anar yawmul qiyama? Ranar tsayuwa, shine ranar da Allah zai tashe mu. Wato akwai abu guda biyu, akwai as-sa'a, akwai kuma yawmul qiyama. As-sa'a ranar da duniya ta shiga gaba ɗaya, ran da mala'ika zai busa ƙaho duk a tashi, kowa ya mutu, komai ya tsaya, shine as-sa'a. Ina fatan fahimta. To wannan shi ma manzo Allah ya mana bayanin cewa na ƙarshe ƙarshe kamar a cikin hadisin Muslim cewa mala'ika zai busa ƙaho, wannan can na dasa dabino ma yana ɗano, shine zai fara fuskantar tashin kiyama. A lokacin komai zai ƙare, za a tashi a waye gari wannan duniya baka jin komai, duk abin da aka shikenan. Sannan kuma annabi ya gaya mana ga alamomin tashin kiyama. Wato ina ce tashin kiyama din, tashin wannan duniya din, daga cikin alamomin ga sanan da yawa. Akwai alama ta mene? Manya-manya, akwai ƙanana. Ƙananan sun riga da yawa sun gabata. Ina fatan fahimta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ke faɗa cewa za a samu kangarewa 'ya'ya, su ringa, sai dai iyaye su ringa wahala da 'ya'ya, ba 'ya'ya su yi wahala da 'ya'ya iyayensu ba. Kamar da muna gani irin wannan halin, za gani yarinya tana zaune a dafa mata abinci, a ce gaye can, in ta shi kuma ta aje kwanan, uwar ta ɗauka ta je ta wanke ko a ba masu wanki. Duk dai irin wannan duk alamu ne tashin kiyama.
Muna ganin su, ko ba haka ba? Sannan daga cikin alamun tashin kiyama shine kuma wannan ƙanana ɗin kenan, shine za ga ƙauyawa sun yi kuɗi, suna manya-manyan gine-gine a duniya, kamar da muke ganin mafi yawan shugabannin ƙasa, gwamnoni, wane ne, duk wannan galiban za ga cewa a halin da ake cikin yanzu za ga su 'yan ƙauye ne. Shugaban ƙasa Donald Trump na duniya na America da wane, za ka samu duk 'yan ƙauye ne, ga sanan suka zo suka zama shugabannin ƙasa. Mu ma ana haka, za ka samu gidan wani a ce ai daga ƙauye kaza, ba zan kira sunan wani ƙauye ba, kada wani Alhaji ya ce da shi ake, ko ba haka ba? To duk alamun tashin kiyama ne shi ma haka din. Sannan suna da yawa wanda lokaci bai zai ba da ba, amma akwai alamu. To daga ciki akwai kuma cika gari da gine-gine a ƙayata birane, domin Allah ce ta idza akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Duniya za ta cika ado, irin gine-gine da ake, duniya ta cika ga an raya duniya. Kuna jin cewa to yanzu kun sami technology na za ku iya komai, kamar yadda muke ganin technology ya zo a duniya yanzu, ana so a kera ki, za a iya zuwa a ɗebi wani a jikinki a mai da irinki. Ina fatan fahimta. Ana sa a canza DNA ɗinki, za zuwa ɗiba a canza a kaza, ana so a kaza. Gini kuma dama an wuce wannan, a ruwa ma ake zuwa a yi tasha ko a gida, gashi nan duk abubuwa, duk waɗannan daga cikin alamun tashin alkiyama ne. Ga fasahohi sun zo, ga sanan dai. Kuma daga cikin alamomin annabi yake faɗa cewa nan gaba za a samu inda yake sahara ne ya koma ya zama kuma ba sahara ba, ya zama wani mai dausayi. Gashi nan yawwa, gashi nan dai yana faruwa yanzu nan Libyan ka je, da sahara ce gaba ɗaya, amma yanzu suna noma, ka ga shi bishiyoyi duk an yi haka. Saudiya ma yanzu wajen shekara nawa su ma suna noma, suna ciyar da kansu, an jawo ƙasa, an babbare ta, ta zama ƙasa mai kyau ba sahara ba. Duk waɗannan alamun tashin kiyama ne, wanda malamai suna cewa ƙanana ƙanana ne, wanda akwai kuma manya manyan da su ma in kiyama ta taso za a same su. Kamar daga cikin manya-manyan waɗanda idan suka zo, annabi ce to daga nan sai tashin kiyama, in wannan ya zo sai wannan, sai wannan, sai wannan. Daga ciki akwai mene? Akwai fitowar Dajjal, alamar tashin kiyama ne. To kun san halin da ake ciki yanzu, Dajjal yana nan da jama'arsa. A cikin Hausawa akwai jama'arsa, a cikin Fulani akwai jama'arsa, a Najeriya, a ƙasashen waje duka. Wayannan wanda suke yan cultism gaba ɗayansu, wato tawaga ce ta shedan. Shi yasa za ka same su da signing na dujal ɗin kala-kala. Za ga wasu suna celebrating an wani abu ya faru da su haka, kaga mutum yana ɗaga hannu haka ko kuma haka. Za ga duk signs dai ga sunan da yawa, kowanne a cikin tawagar shaidan ɗin akwai irin wato signing shi abin da yake yi. Ina fatan fahimci wannan abin. Ko kuma ga an yi abaka mai kaman abin rectangle, ko za ka samu shi ma suna nan daidaiwa. Ko kaga alama ido ɗaya, ko ga wata yarinya ta kitso sai ta ɗarfa nan ido ɓangare guda ɗaya, wai ita ma sanin cewa ita ma mutum ne dujal, tana taya shi aiki kenan. Kun mun ci abin ko? Ko kuma kaga an yi maka takalmi mai multicolor haka, takalmi ko riga, sai ga kala akwai ja, akwai shudi, akwai rawaya, akwai gasanan duka. Duk wai ana ga maka ana tallan shaɗan ne, su ne wannan abu. Gashi nan masu auren jinsi, mace ta auri mace, namiji auri namiji, duk wannan sign ne na alamar masu bautar shaidan ne, wato suna taya shi, wato dujale zo kenan. Kuma babu shakka lokacin sa ya kusa. Ga yawan kashe-kashe. To annabi ya ce dujal in ya zo, to fa magana ta kare. Daga dujal fa shikenan kuma a lokacin ne za a samu Imam Mahadi zai zo, a lokacin Annabi Isa zai zo. To duniya za ta dan zauna lafiya. Daga nan kuma za a samu na hayaki, za a samu dabatul ardi, za a samu kaza da kaza, har a zo kuma shikenan an rufe sai tashin kiyama. Waɗanda waɗannan lokacin muna tunkarar su. Kaka ce to ai, kake ce to ai ba akwai saura kenan ni ma in haka ne. Kun fahimta? A'a, ai ke kiyama ki tana zuwa, ke ta kina mutuwa kiyama ki ta zo. Ina fatan fahimta, kina mutuwa kiyama ki ta zo. Da haka sai mu shirya, Allah kiyaye. Allah ka tsare mu da fitintunin wannan zamanin da kuma zuwa nan gaba. To idan tashin kiyama ta zo aka yi busar ƙaho, to Allah ya kira sunan tashin kiyama ne da kiyama, kamar da muka fara bayani, baicin bayanin kan sa'a, shine ranar da kowa zai tsaya, yawma yaqumun nasu lirabbil alamina, ranar da mutane za su miƙe ga wan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki. Cikin magabata akwai wanda in ya kanta wannan aya sai ya suma, amma kaga mucewa take kawai.
Tamur marar sahabi haka ake karanta ta. Yau mai yaqumun nasu lirabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaban Ubangiji talikai. Wace tsayuwa kenan? Za mu zo mu tsaya gaba ɗaya, Allah zai banza da kowa, kamar zuwa cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa zai tsaya tsaye, kuma kamar da annabi ya faɗa, kowa zai tashi babu riga babu abin nan, haka kowa zai tashi zindir. Ina fatan fahimta, zindir ga rana, ba irin wannan rana ba fa. Yanzu ka ga mana ta kuka, wai ta kai digiri 41 ne ko mene, an ta kuka ta yi zafi. Ha, Allahu akbar. To ranar lahira, ranar bala'i kenan. Za ka zauna a tsaye, za a tsaya a ranar nan. In aka tsaya a rana, ga mata ga maza, har na shi ce manzon Allah, to har da mata ma annabi ya ce ke wa ke maganar wani tsareci ko na ba lokacin nan. Likulli mar'in yawm yawma idhin sha'anin yughnihi, kowa ta kan shi yake a lokacin nan. To ranar nan kuma annabi ya ba labari, ita ranar kiyama ɗin nan za a zo da rana za ta yi ƙasa ƙasa. Yanzu dai masu kimiyya suna cewa tsakaninmu da rana mil miliyan suke cewa ne, wasu miliyoyi ne masu tarin yawa tsakaninmu da rana. Amma idan ta take, kaji azabar da ake sha a yanzu. Yanzu ka kana nan Zaria, da Allah zai kai ka Katsina ko ka je Sokoto, sai ka ji kaman ka zama tsiri na ana gasa ka a bakin tukuba, ko Maiduguri, ballantana ka haura Nijar, wallahi ka ji kamar ana gasa ka. To nan tsakaninki da ita ya fi mil miliyan 100 nawa tsakaninki da wannan rana din. To ranar kiyama annabi ya ce za ta zo kamar mil 1, ko dai mil na tazara ko kuma mil na matishi, abin da ake nika kwalli da shi haka. Haka za ta zo ta tsaya kan mutane, zufa za ta lulluɓe mutane a filin alkiyama. Annabi ya ce wani za ta zo masa iya ƙauri, wani za ta zo masa kwankwaso, wani za ta zo ƙirjinsa, wani ma sai ta tsaya a bakin shi, ta mai linzami da bakinsa tukuna, gwargwadon irin ayyukan da kika shuka wa kanki a nan duniya. Ina fatan fahimci wannan abin. A wannan rana ce kamar da manzon Allah sallallahu alaihi ke faɗa cewa za a wayi gari akwai wasu kuma mutanen kirki bayan Allah waɗanda su ba a wannan rana suke ba, suna nan a inuwa. Allah ka sa mana cikin su. Suna inuwa ne, duk wannan zafin ranar da ake, to su ba ruwansu da wannan, suna nan a inuwa abinsu. Annabi ya faɗe su kuma kun san su, nau'in jinsin mutane guda bakwai ne. Dode malam Imamu Suyuti ko kuma Ibn Hajar ya kawo wasu mutanen baicin wannan guda bakwai, suna da yawa, ina manta adadin da ya kawo baicin wannan guda bakwai din, waɗanda kowane jinsi duk zafin ranar da ake su kuma ba su sha ta ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah shi ke. To wannan an ce ta yawmul kiyama ne dan za a yi wannan tsayuwar, sai kowa ya rena kansa, Allah kuma zai banza da kowa a shiru, da mu da annabawa duk ana tsaye, da mursalai. Oh, Allahu akbar. Har da waliyan ƙarya nan duk za a tsaya da su ranar kiyama, su Tijjani, su Inyasi, duk da su za a tsaya, ba abin da za su iya kuma. Kun fahimta? A ranar ne, a wannan lokacin ne za a ce to ya za a yi? Malaman cikin al'umma za su ce to abin da za a yi shine a je a samu annabawa su je su roƙa mana alfarma wajen Allah. Shine za a tafi aje wajen Annabi Adam ya faɗi laifukan shi dai a duniya, ba zai iya zuwa gaban Allah ya roƙi alfarma ba. A wajen Annabi Nuhu ya faɗi nashi laifukan, ba zai iya zuwa neman alfarma ba. Annabi Musa ma ya ce shi ma akwai nashi laifin. Annabi Isa ya ce shi ma ba zai iya ba. Sai an zo a jan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine a lokacin zai ce babu shakka ni Allah ya ba wannan dama kuma zan tashi roƙa. Shi ma Annabi Muhammad a wannan ranar ba wai zuwa zai kaman mai iko ba, zai gaban Ubangiji ne. Allah ya ba shi dama kalmomi da zai iya roƙon Allah da su, sai ya daɗe yana ta jinjina yana yaban Allah. Shi ma ba zai gaban kanshi ba ne fa. Muna faɗin wannan abu ne saboda wata masifa da muka tsinci kanmu a wannan zamanin, ta wata aƙida da ake cewa ɗariƙa, wata aƙida haƙiƙa, wai aƙida haƙiƙa a cikin ɗariƙar Tijjaniya shine wai idan mutum ya imani da wannan abin, shi kawai shi kenan, in ya je lahira ma bai da matsala kawai. In dai ka yarda da Inyasi, ka yarda da Tijjani, shikenan, tun a nan duniya ma ki sha giya, ki sha wiwi, ki zina, ki komai, ba ki da matsala wai. Wannan masifa ce a rayuwa. Kuma ka bauta komai babu laifi, duk abin da ka bautawa ba laifi, ba su damuwa a damuwa. Wani ka je lahira ma in kika mutu ko baki fatiha ba, in dai kina son Tijjani ko Inyasi, ƙarya ne fa. Wai in kika je mala'ikan zai tare ki, wai Tijjani zai zo ba da amsa a tabbai kabari.
Eh, wai Tijjani in aka zo aka za a tambaye ki, tashi, man rabbuki, sai Tijjani fato kulum ya cikin Tijjani kabarin. To shi wani zai ba da amsa kai ka aiko da yana da aiki Tijjanin nan fa, da yan dariƙa nawa nake mutuwa. Ka kullum ba zai zauna lafiya a kabarin shi ba kenan, kullum yana yawo a wancan kabarin da wancan kabari kenan. To wannan masifa ce jama'a. Hatta annabawa a ranar alkiyama ba sa magana fa, kamar yadda zuwa cikin hadisin Bukhari, wa kalamu rusul yawma idhin Allahumma sallim sallim. Annabawa ma a ranar cewa suke Allah karfa mana asiri, ba su da abin dasi. Da haka annabi a lokacin zai tashi ya je roƙi Allah maɗaukakin sarki, sai can ya gama kirari Allah sai ce to Muhammad ɗauka kanka daga kanka, yanzu ka nemi ceton a baka, yi roƙi abin da kake so a yi maka kaza. A lokacin annabi zai mana abin. To a wannan rana Allah ya kira da suna daban, shine Allah ya kira da sunatin alqari'a ko alqari'a malqari'a. Allah ya tambaye ka, ya ce mata suna mai kwankwasa, mai kwankwasa. Allah ya ce wa malqari'a, kai ka san wace ce mai kwankwasa kuma? Wa ma adraka malqari'a, wa san da kai wannan mai kwankwasa? Yau mai kunun nasu kal farashil mabathuth, ranar da mutane za su zama kaman fara waɗanda suka taso dango a birkice, sun rikice suna abin nan, haka duk mutane za ta tashi ranar kiyama din. To sannan Allah ya kira wannan rana bai shin haka ya ce da ita alhaqa malhaqa wa ma adraka malhaqa. Sannan ya kira ta ta gashiya, da dai sunaye daban-daban wanda duka malamai suka ce suna ne wanda suke suna nuna ban tsoro da firgici ga waɗanda ga wannan halin ranar alkiyama din. Ina fatan fahimci wannan abin. A ranar ta alkiyama, ranar za a hisabi, za a ɗauko mizani, za a auna ayyukanki, aikin kirki za a auna shi, aikin banza za a auna shi. Ina fatan fahimta. Ke ma ɗin za a ɗauke ki akan sikeli, ke ma auna ki a ji nauyin ki gaba ɗaya. Ba ba Allah ba zai zalunce ka fa, fala ya khafu zulman wala hadama, wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadama. Wanda ya jira da kiyama da aiki na gari da imani bai jin tsoron hadman, bai tsoron zalunci, a ɗebi aikin da bai ba a sa masa ba zai bar kiyama. Wala hadman, sannan abin da kika yi na aiki na gari kuma ba za a tauye maki ba, abin da kika shuka ne za a maki. Ba wani abu za ki gani a kiyama sai abin da kika kanki. Ina fatan fahimta. Ba kuma abin da zai ɓoyu, duk abin da kike yi. Yanzu dama Allah ce zai jarrabi mutane bisaidin tanaluhu aidihim war mahum ko? To ga ta nan, wannan ita ce Saidu din, tanaluhu aidikum wa rimahukum. Kina nan da wayarki a cikin ɗaki, kin wa manki ƙarya ta ce zan yi bacci, ai an kulle wuta, hajiya an je an kukkulle, ana ganin ta yi karatu ta gaji, ashe ta riga ta sa wannan abu a kunnanta na magana. Kin je kin zauna kina ta ƙyaƙyaƙyas ƙyaƙyaƙyas kina abubuwa, ko ba wanda ya sani, ko ba haka ba? To babu shakka shi Allah na nan yana da basira kodin wani abin da kike yi. Allah yana nan, za ki je ki tar shirar kiyama. Yanzu an sa waya an kira, kin je kin yaudari iyayenki, kin tafi kin je kin sheƙe aiki, kin tsiyarki da waya, ba a sani ba, amma Allah na nan na da masu rubutu, su sun sani. Da haka duk abin da ka yi, in ɓoyewa kika yi sallah a gida, kika yi salati a cikin duhu ba wanda ya sani, Allah zai zo maki da shi. Duk abin da kai za a zo maka da shi ranar kiyama, kuma za a auna maki shi. Ina fatan fahimta. A wannan rana ne sai Allah yake ce mana mene? Fa minhum shaqiyyun wa sa'idun. An zo ranar kiyama akwai wanda suke matsiyata na lahira. Ko da kana da kuɗi a duniya, a lahira kan zama matsiyaci, to shine wanda zai shiga wuta. Wa sa'idun, akwai wanda kuma zaka samu shi kuma sa'id ne, wato mai rabo ne ranar alkiyama din. In masu matsiyatan su ne fafin nadi, za su zauna a cikin wuta, khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu ila ma sha'a rabbuka. Za su dawwama a gidan wuta din. Idan aka shiga wutar to nan ne madawwama din su. Ina fatan fahimta. Wa amma alladhina su'idu, su kuma wanda suka samu rabo yan aljanna, fa fil jannati, su za zauna a gidan aljanna, khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta. Wannan shine masauki. Sai masauki guda ɗaya wanda shi ba aljanna ba ne a lahira, sannan kuma ba wuta ba ne, su ne 'yan tozon la'arafi. Wancan da 'yan wuta an riga an yi suna cikin wutarsa, Allah ka tsare mu.
Wa'annan 'yan aljanna suna cikin aljannarsu. To ya wuta take? Allah ya ba mu labarin ita wuta ɗin nan. Ita kanta wutar aka ce tana cin kanta da kanta ne, wa ƙudu hannasu, abin da ke rura ta su ne mutane, sai kuma duwatsu. Su duwatsu Allah ya ga dama ya sa zama kama shi ne kawai, ba dole sai sa musu azaba ba. Amma mutane su ne za ringa ɗiba ana tura tana ƙara burin ƙasa, ana ƙara tura tana ƙara burin ƙasa. Idan an shiga wutar, idan aka zauna a cikin wuta, kai Allah ka raba mu da masifa jama'a, Allah ka raba mu da masifa. Ai ko yau ka je ki je ki dan in kin kunna gas na dan sa hannunki ki ji ki ga da abin yake. To annabi yake ba mu Allah yake ba mu labari cewa dan wuta idan ya zauna wuta, akwai abinci a wuta, akwai abin sha a wuta, akwai shimfiɗa a wuta. Amma duk mene wani abubuwa ɗin? Na farko abin sha shine kishi. Idan ya kama 'yan wuta, Allah ce ana ba su ruwa su sha, amma ruwan nan da an ba su sun ɗauka za su sha, sai fuskar gaba ɗaya sai ta zube. Ina fatan fahimta. Wani ya sagisu yugasu bi ma'in kalmuhuli yashilu wuju, Allah ce mai bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Idan suka ce wayyo wayyo kishi, sai Allah sai ya ce to a ba su ruwan. In aka ba su ruwan suna ɗauka za su sai fuska sai ta zube gaba ɗaya a cikin ruwan. Sannan akwai abinci, ana ba su abinci, amma abinci na la yusminu wa la yughni min ju'in, bai sa ƙiba kuma bai maganin yunwa.
ولا
Hasali sai dai samar da rama, sai dai samar da matsanancin yunwa. Sannan kuma abincin min dare ƙaya ce irin tsidau ɗin nan, ita ce abincin wanda raƙumi baya iya cinta, shine abincin da mutum zai ci a gidan wutar jahannama. Inna shartat zaqum da'amul athim kalmuhli yaghli fil butun ka gali hamin dhuq innaka antal azizul hakim, aziz innaka antal azizul karim.
تعامل كريم.
Ina fatan fahimta. To akwai nau'in abinci wanda wannan abincin to gara ma ba shi a cikinsa. Sannan shimfiɗarsu da za su ga kwanta garwashin wuta ne. Ina fatan fahimta. Garwashi ne na wuta, ba fa irin wannan wutar ba. Ko balkano, in ka samu balkano da yake ci da kun ga irin haɓaka wutar balkano ko irin dutse mai aman wutar nan.
إيه.
Ina fatan fahimta. In ba ku sani ku je ko da Google ku gani, ko gani da ke aman wuta. To wannan wutan ta balkano bata kai ta wuta ba. To wallahi wannan shine mashimfiɗin su a ciki. Wannan fata idan ta sha wuya, ta sha wuya, ta ƙonu, sai ce fatar ita ma azaba take, sai ce to a canza masu azabar, a canza masu fatar.
كلما نجي
Sai ce za a canza muku, amma kulluma nadidat juludun baddalnahum juludun ghairaha, ba dan su hutu ba, liyazuqul azab.
نضجت ليذوق.
Idan fatar ta nuna suka sha wahala, sai ce a canza, sai a canza mata wannan fata din, sai ya zama fatar ta shan azaba ce, sai a kwabe wannan fata din, sai a sa azab. Kai ta kai ga Allah na ba mu labaru cewa yan wuta, kaga yanzu wuta tana da kan jikinka ne tana ƙona ka, to a lahira za ka samu daga cikin ciki, daga jiki harshen wuta ke fita a jikin mutum, bakin shi fita ke fita, hanci wuta ke fita, ido fita, kunne wuta, tsatsan kafar jiki wuta ke fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine Allah ce talfahu wujuhahum naru wa hum fiha kalihuna. Za ga wuta tana fita a fuskar suna balbala, tana balbali, kuma suna cikin murtikewa fuska. Ina fatan fahimta ku fiha kalihun. Wannan kaɗan gefa kaɗan ne daga cikin abubuwan zai faru a 'yan wuta. Ina fata kun fahimta. Sannan babu dama, ba inda za ka kai kuka a wannan rana ɗin a cikin wutar. Labisi na fiha haka ba haka za a zauna cikin lokaci. To wannan akwai wanda zai tabbata a wutar, wanda za mu dawo mu yi wannan magana ɗin, su ne kafirai. Akwai wanda ba zai tabbata ba, su ne mumine. Su kuma za su ka mutu da musulunci, an kai mutum wuta gwargwadon kama a ce remand ko prison, wani zai kwana ɗaya, kwana biyu, amma kake ɗauka kwana ɗaya irin na naje na duniya ne yanzu.
Shekaru ne masu tarin yawa tun zai zauna a cikin wannan wuta din. Fala haula wala quwwata illa billah. Za mu zo mu yi wannan magana, me yake sababba wannan wuta, dan kar ku manta wa'azin shine tattali domin ranar kiyama. To mun fara da bayanin ka san wace ce ranar kiyama din tukuna. Ina fata mun fahimci wannan abu. Wa zai so wannan wajen ya zama shine makomarsa? Kuma slight mistake zai iya kai ki wuta. La haula wala quwwata illa billah. A cikin hadisi da tabbatar manzon Allah ke cewa aljanna ta fi kusa da ɗayan ku fiye da hancin takalminsa. Kuna ji? Aljanna ta fi tsaye da ɗayan ku fiye da hancin takalminsa. Kuma annabi ce mene? Wannaru kadhalika, ita ma wuta aka ce kusa da mutum. Wannan ɓangaren kenan. Ba ma wa amman ladina su'idu fa fil janna, waɗanda aka yi hisabi, su hisabin su kwalin su ya cika, ma'ana awon su ya kai. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin ahliya la tasmu fiha lagiya. Wayanda suke awon su yayi nauyi sakamakon aikin alheri suke a duniya, a ranar kiyama za su zama awon su to suna cikin wata rayuwa fi jannatin aliya, suna aljanna madaukakiya, suna cikin rayuwa a bayyarda, za su amince da rayuwar, shine a cikin aljanna ne makomarsu. To kun ga yadda Allah ba labarin wuta ditas, to haka Allah ya ba da na aljanna fi ma da na labarin wuta, ba dan komai ba saboda mu kintsa mai shiri a wajen. Kun ga aljanna ita jama'an Allah ya sa ka shiga cikin aljanna, to maganar matsala ta riga ta kare kenan. Daga sanda ka sa kafa a gidan aljanna, to shi kenan baka da wata sauran matsala kuma. Na farko diya da kike ɗin nan kina jin ki ke yanzu ke hancin ki noƙaƙƙe da misali, ko ke baƙa ce kina so, ko ke kaza kaza, kina ganin kina jin haushin kaza, ana zuwa aljanna duk za a canza maki halittar mata ce gaba ɗaya za a canza ki, ke ɗin ce, amma sai a mai da ke wata sambaleliya. Duk yadda ake mace mai kyau sai a mai da ke mai kyau, dan duk ɗabi'ar mace tana so shi tana da kyau. Ba wadda ke su kai ba ma macen ba, har namiji ma ba wanda ke so a ce shi mummuna ne, ko ba haka ba? Yawwa. Da haka Allah zai mai da ke kyakkyawa kar kar kar. Annabi ya ce idan kika shiga aljanna, ba ke ki fara duk farin mace da yanzu ba za da ga bargonta ba yanzu ko? To amma idan aka je aljanna, annabi yake cewa haka za a mai da matan aljanna transparent haka. Idan ta daga kashin haka hannunta nan, to kana ganin bargon kashinta yana yawo. Macen aljanna kenan, bargon kashinta yana yawo tar tar za ka ganta malam. Ba wata mai nokwaken hanci, ba wata mai ido kamar na 'yan Chinese, duk ba wannan malam. Cikin aljanna kenan. Za a sa mata kaya na ado. Ƙasan mace akwai son ado. Yanzu ta yi kayan sallah sun kai guda 10, amma bai ishe ta ba, ƙari take nema, da takalma da kaza da kaza. To a lahira za a baki kaya sai wanda ke so, istabraqin na alharini mai lauɗi, wannan ka taɓa yauƙi kamar yauƙi zaka je na haka ɗin nan. Annabi ke cewa kai gyalan yan aljanna fa, gyalanta da zai wulƙito duniya duk sai an gaskan shi a duniyan nan. Gyalan ki aljanna wulki haka da shi, to da dukkan duniya sai an gaskan shi, da America da Najeriya da ko ina ne. To kai ya za ga ita wanda ta sa gyalan ki ranar kiyama? Ina fatan fahimci wannan abun. Yawwa. Sannan a cikin aljanna akwai abubuwan da ke damun mutane a rayuwa. Kana jin haushin wane ya maka kaza, wance ta zage ki, wance ta yi miki kaza, wane kaza, wane kaza. Shi ma kanshi kunci ne a rayuwar nan, damuwa ne a rayuwar nan, ko kuma tsoron talauci, ko kuma tsoron kaza, yau mai gidanki an dakatar da shi a wajen aiki, ko ke kuma kaza. Duk waɗannan damuwa ko duka a ranar kira za Allah zai cire su a cikin mutane. Allah ce wannan za a ma fi qulubihim min ghillin ikhwanan. Allah ce duk za mu cire kulli da damuwa da ke kansu a cikin musulmi, sai zama ƴan uwan juna. Ba wanda zaka jawo shi a lahira, ba wanda zai jawo shinka, ba wanda zaka jawo shi. Ina fatan fahimta. Kamar da Allah ce wahum fil ghurfati aminun, kana cikin aminci, ba tsoron kinnafa ko kuma wasu abu a cikin abin nan din. Yana ga cikin ni'imar da ke cikin aljanna shine a baka aminci. Daga cikin ni'imomin da ke cikin aljanna, ba za a baka waje mai kunci ba. Kaga su kafirai a wuta cin kusa su za a yi, mumine a gidan aljanna kuma fa Aljanna ce ardu has samawatul ardu uiddat lil muttaqina. Mumini guda ɗaya da shi da iyalansa yana da ɗaki kawai, kamar wajen wani hutu ne haka, mujawwaf, wato circle haka yake, ya yi tsoro sama, ya fi kilomita, na manta adadin mitas ɗin da annabi ya ba da labari a cikin wannan aljanna ɗin, wanda ko ina ya je akwai iyalai, akwai mene, gashi nan wajen hutu ne a nan wajen a gidan aljanna. Cikin gidan aljanna, kamar da muka ce, baicin sutura da Allah ya ba da labari suna da shi kala kala, to sannan kuma akwai nau'i na abinci shi ma da ake ba 'yan aljanna. Ana kawo musu kayan marmari. Ina fatan fahimta. Allah ce kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Duk sanda aka kawo masu abinci sai ce to ai an kawo mana wannan ɗazu. Wa utubihi mutashabi, an kawo kama, sai a kawo maki apple, a kawo maki inabi. Kin ga nan kina shan wahala kafin ki ci apple. Wataƙila ta tunda aka fara azumin nan bata ci ko so ɗaya ba, ko ba haka ba? Dan inabin nan da ake dan ƙwallo dodo dodo ake kawa ɗin nan, ke dai sai ga gani a talabijin kawai wasu na dan buɗe baki da shi. To a lahira duk kin fi ƙarfin wannan insha Allah. Ina fatan fahimta. Da inabi da apple da wato in aka kawo masu yan aljanna sai ce to ai wannan shi aka kawo saboda sun kama, sai a ce ku ɗanɗana dai ku ji. Yana ɗauka ko kina ɗauka kika gatsa sai ki ji a ashe ba wancan ba ne, yafi wancan daɗi. Ina fatan fahimta. Kuma in ma ba kya so, domin a lahira a aljanna akwai servicemen masu maki hidima. Ke sarauniya ke ce aljanna fa, kamar da Allah ce fa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka ga dan aljanna ranar lahira, da ka ganin shi ka ga ni'ima, ka ga mulki mai girma. In kira ma kina harɗa kawai abinki haka, yes, kawo kaza kawai, ko ba haka ba? A kawo mun kaza, sai dai a kawo gashi nan kawai, yes, a kawo kaza. In kuma kin kina sha'awa ki ci ne ki da kanki tsinka, Allah ce qutufu hadaniya. Abin aljanna kusa da kusa yake, sai dai ki ɗauka, ba sai kin sa makata ba, ko sai dai ki ɗauko wannan ki balla, ki ballo wannan ke so haka, ki ci abin da ke so gashi na a cikin aljanna. Sai ki auna ki ga lawace dan wuta fa. Ke kina nan kina jin daɗi, ba dai nama ne ba, sai ki ci iyakanki, ba ma za a baki naman sa ba don kai saki wani abin. A nama ne wa lahmi ɗairi mimman tahuna, naman tsuntsaye ne irin su kaji, irin su salwa, suwa, ba fa kuma irin na duniya ba, dan duk labari ana kusanto maka ne kawai. Amma na lahira aini ido ma bai gani ba. Haka za ki ci abin da kike so a cikin lahira. Sannan kayan shaye-shaye, ba na maye ba fa, kayan shaye-shaye Allah ya mana tattali a wajen. Gashi nan ga kofi na nan, ba wai sai kin wahalar diddilawa ba. Duk abin da ke so, in giya kike so ki sha, ba fa giya irin ta duniya ba. Akwai giya a lahira sunanta giya, amma fa ba wannan mai sa maye da tambele ba. A'a, giya ce wadda take Allah ya ba da labarin talazzatul lisharibina. Kaga wannan mutum ya sha ya zo ce gaban ka zaka je yana wari ko?
ختامه مسك.
Yawwa, to shi wannan kanshi take wannan giya ita ta lahira, kuma daɗi kana sha a lahira akwai wannan. Kun fahimta? Sannan akwai madara, nono na saniya mai kyau. Ko yau ki samu nono mai kyau, baiwa Allah, a samu ki samu wata fulatana mai gaskiya ta tatso maki nono ɗin nan da ɗumi-ɗuminsa ɗin nan ya ɗan fara hucewa, ki sha ki ji malam wani nishaɗi da za ki ji, ki ji bakin kina an san maiƙo malam. To na lahira yana nan daban kuma. Ina fata kun fahimta. Eh, Allah ba labari akwai mene labanin lam yatagayyar da'amuhu, akwai nono wanda bai fara tsami ba a lahira. Kuma akwai min ma'in gairi asin, ruwa wanda bai fara jirkita ba, ba treated irin namu da ake sa a kalorin da waye ba, ruwa ne wanda yake Allah ba da shi, mai ruwa ne mai daɗi zaka sha a cikin rayuwa. Ina fatan fahimta. Akwai zanjabil, akwai wane ne, sannan akwai kawunan famfo na nau'in ruwan da wani nau'in shaye-shayen me yake so gashi na hidiki dan danna kyat kawai shikenan sururu ya biyo. In ma za ki sa strawberry ne zai zuwa har bakin kina tsotsa, duk kina dama a lahira, ko ba haka ba? Ba sai kin ga ɗaukan kofin ma kina miƙa a baki ba, kawai shikenan suke dan makala shi kawai tsur kina sha shikenan, dan koma gefe koma gefe abin shi. Ina fatan fahimci wannan abu. Sannan a lahira Baicin kayan shaye-shaye da Allah ke ba mu labari, akwai kuma a cikin lahira baicin kayan shaye-shaye, sannan kuma akwai wani abu shine a lahira ba a zufa. Kun ba a bayan gida kai, ba bayan gida. Ka san da idan ka ci ka ƙoshi dole mutum zai je bayan gida, ko ba haka ba? Sabo zai koyi tsoho ko? To akwai, amma a lahira ba bayan gida, babu fitsari, ballantana jinin haila, duk ba wannan.
La yarawna fiha
Iya kawai shi kenan wannan, sai dai kaga dan zufa shi ne maganin ke dan fatarwa kawai. Ita kuma zuba in ta fito ba mai karni dan ko'in ta duniya ba, a ita ma turare ce. Kun fahimta? Sannan ga haske, ga haske, ga inuwa. Allah ya ce ga ta nan shimfiɗe wa zillin mamdud. Rana kuma ba za ki ga rana ba, sannan lokacin sanyi ba za a yi sanyi da zai cutar da ke ba. Haka gidan aljanna. Sannan ba tsoron kishiya. Ina fatan fahimta. Ka san mace duk daɗin da take ji a nan duniya, in aka ce za a yi mata kishiya to bala'i ya zo kuma, ko ba haka ba?
An cire gani.
A faɗi gaskiya, in dai aka ce da kishiya to wata sai dai mata addu'a gara su koma talauci da sai arzikin da za a samu a mata kishiya ma. To a lahira duk ba wannan, ba ke kaɗai ce za ki zauna ba, to amma kuma babu kishin, Allah ya cire, shikenan. Kai, al'amarin aljanna fa yana da yawa. Akwai zuwa kasuwa, ina fatan fahimta, akwai ziyara. Sai ke ce to bari mu je wajen yan Zainabuwa, tana can hawa na nawa ne? Sai a ce to aje a duba a ga yan Zainabuwa. A fira kin tana lokacin da aka fara kira, kin ta lokacin da malam dan buzzana ki a bulala baki ƙara baki kawo hadda ba, ana ta fira. Duk akwai wannan. Wato shi firar duniyan ma wato wani jin daɗi ne shi ma. Su ko a lokacin matan hurul aini sai dai su saurara kuma a lokacin, domin wani labarin na duniya ne. Ina fatan fahimta. To wannan gida na aljanna Allah ka samu a cikinsa, wancan gida na wuta Allah ka tsare mu daga shiga cikin shi. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To abin da muke cewa shine, yanzu me kika shirya zaɓi ɗaya cikin wannan gidajen? Me shirinki? Wani kika zaɓa? Shi sa Allah idan ya kawo waɗannan abubuwa sau da yawa, in ya kawo labarin aljanna wuta, sai ya kawo mene? Labarin wuta. Bashiran, dama Allah ce bashiran wa nadira. In aka kawo bishara sai a kawo kuma mene? Gargaɗi. Wani lokacin a fara kawo gargaɗin, sannan a kawo bishara. Wani lokacin Allah da kanshi yakan tambaya, qul azalika khairun nuzulam an am shajaratu zaqum. Shin wannan gida na aljanna shi da mafi alkhairin masauki ko mene? Wato cin wuta ta kaya, wanne ne ya fi maka? Wani lokacin kuma Allah ce limithil zalika falyamalil amiluna. Misalin irin wannan rabo da aka yi, ga gidan wuta ga kuma gidan aljanna, ya rage naki sai ki zaɓa, ko ki ba abin da aka ce, ko ki wasa kuma ki taɓe. Wanda ya bi ya dace, wanda ya wasa kuma ya taɓe. Allah ka tsare mu. To daga cikin abin da ke tabbatar da idan mutum ya zaɓi aljanna, bari mu fara da shi. Kana son shiga aljanna, aiki na farko da ke tabbatar da mutum aljanna, aiki na farko shine tauhidi. Musulunci, tauhidi shine aiki na farko. Ina fatan fahimta. Domin sharaɗin ansar dukkan ayyuka sai akwai tauhidi. Idan babu tauhidi, duk tarin aiki ba ruwan Allah da wannan aikin. Duk kirkin mutum ba ruwan Allah da kirkinsa idan babu tauhidi. Imam Muslim ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa annal jannata lan yadkhulaha illa nafsun muslima. Aljanna ba mai shiganta sai ran da yake musulmi, sai musulmi kawai. Kaga kenan kafiri ba zai shiga aljanna ba. Ko mun kanta aya shin sura Allah ke cewa mene? Wa man ya'mal minas salihati, duk wanda aiki na gari, kayi sadaka, kayi zakka, kayi azumi, kayi kaza, kayi kaza, wannan ba zai lamunce maka shiga aljanna ba. Allah ya ce wa huwa mu'min, sai ya kasance mumini. Ina fatan fahimta. Sai ya kasance mene? Mumini, sannan zai shiga. Allah kalle shi shiga aljanna. To mataki na farko kenan tauhidi. Kun ga shi samu 'yan salafiya, mutane da yawa suna kyamanmu, suna kyaranmu akan manhaji da muke tafiya na 'yan salafiya.
Me yasa? Saboda kullum muna maganar tauhidi. Idan muka yi maganar tauhidi, a take kuma sai mu magana kan shirka. In muka yi maganar tauhidi, sai magana abin da kuma ke warware shi. Sai a ce su kullum maganar tauhidi, kullum suna kafirta musulmai. Ba mahaukata ba ne mu. Haka kurin sai mu ga musulmi kan mu kafirta shi. Wace giya muka sha? Wace ƙwaya muka sha? Kun san yawon da kafafuwan nan suka yi wajen kai musulunci da yaɗa addinin musulunci? Wai ɗan ɗariƙa ne zai gaya mana muna kafirta musulmi mu? To shi wannan ƙoƙari ya ga ya sa wasu a musulunci, mu za mu faɗa. Wasu ku shaidu ne a cikin matan nan. Akwai Malama Aisha na gani a nan wajen, ina su suwai ba ko ta zo karatu ita ma gashi nan. Cikin ku ga su Malam Musa, lungu lungu nan ba mu wajen mu ne, wajajen Ancan, wajajen Damau, wajajen Ikara, nan wajajen hakan nan, lungu lungu, yawo sako sako muna zuwa mu musuluntar da waɗanda ba su musulunta ba. Mu je mu kwana da kwanaki, kuma ba gwamnatin ta ɗauke mu da kuɗin mu, karo karo haka ake yi. Allah sa duk ga mu nan gasa daga Malam Musa da ran shi nan. Ina fatan fahimta. Mu je nan wani mu ta fama da shi, a shawo hankalin wannan, a jawo shi, ana ta dabara, a haɗa tufafi da kuɗi da menene, wani abincin ma babu daɗi, saboda dai muna so mu gamsar da su su musulunta. Haka za mu ci, a damo wani fara ba nono fara, haka za mu yi abin nan. Da haka mu ƙoƙarinmu shine struggle mutane shigo addinin musulunci. To amma aka ji aka ce muna kafirta musulmi. A to in muna ka in burinmu shine mu kori mutane, mu rage musulunci mutane, me ya kai mu kawo mutane musulunci? Akwai mutanen da Allah ya sa su musulunta da yawa a hannunmu, alhamdulillah. Ina fatan fahimta, har da fastoci a ciki. Haka yawo duk inda muka sa kafa a duniyar nan muna yawo wajen karatu da karantawa, ko a mota, alhamdulillahi, ko a mota muka da mutum sai mai wa'azi a mota, sai mun muka kirista ne kusa da mu ko kuma kaza, sai mu mai wa'azi. In musulmi na da tace sai mai wa'azi mun gyara shi. To amma ya aka juya mutane aka cewa har ya zama kamar siffa ce ta mu Ahlus sunna cewa wai in an ce masu kafirta musulmi, kamar wai mu ne ake kallo. An ɗauki sura an bamu kamar yadda aka yi wa musulunci a duniya, da an ce addinin ta'addanci, me ake nufi kenan? Eh, to da gaske da Allah musulunci addinin ta'addanci ne? Eh, musulunci ba addinin ta'addanci ba ne, shi ne addini ma na salama, na zaman lafiya da kwanciyar hankali. To haka aka zo a Najeriya aka ɓata wannan tunani, aka ɓata sunanmu, aka hana mutane su fahimci sunna, su fahimci tsantsar addini, cewa ai muna kafirta musulmi. Kalma ce babu shakka, duk wanda ya ji an ce ana kafirta musulmi zai shi bai daɗi ba. To amma wannan kalmomi, wannan alƙab, laƙaba da ake sa mana cewa muna kafirta musulmai, ba ma son haɗin kan musulmi, ba ka ake cewa ba, wai ba ma sa haɗin muke watsa kan musulmi, ba ma sa haɗin kan musulmi. A'a, mu ne awwalu man yuhibbu ijtima'a kalima, mu ne farkon mutanen da suke son haɗuwar kalma, amma ba taron yuyuyu ba. Akwai yadda ake haɗa kan musulmi, mu za mu gaya muku yadda ake. Annabi ya haɗa kan musulmai, wa allafa bainan qulubihim. Ya aka annabi haɗa kan musulmai, ya haɗa kan waɗanda ba musulmai suka zama abu guda ɗaya, da kowa ya zo da aƙidar shi ta kafirci da shirka da bid'a, ko ta hanyar tacewa tasfiya wa tarbiyya. Ina fata kun fahimci wannan abun. So mu da muke magana tauhidi, wallahi nasiha ce muke wa musulmi. Ku ji wannan magana, nasiha ce muke wa musulmi saboda a gudu tare a kuma tsira tare. Wallahi shine wannan dalili. Kuma dukkan wani annabi da ya zo, tun daga kan Annabi Nuhu har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, da awad da suka yi irin wadda muke ita ce da awad da suka yi, shine mene? Kira zuwa ga kaɗaita Allah wajen bauta. Kuma duk wani faɗa da kaji an yi da wani annabi, to akan wannan matsala ce kaga an yi faɗa da shi. Kula da kyau, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan gata ne, kun san da wannan magana, ɗan gata ne, har suna ce shi Al'amin. Tun yana yaro suke cewa kai, wannan yaro akwai labari tare da kai.
Tun yana yaro fa, Abu Abdul Muttalibi, idan kowa ya zo ya shimfiɗa irin tabarman nan ta manyan mutane da ake da yamma a da, ba mai hawa wannan kujerar, wannan tabarman, sai Muhammad, Annabi Muhammad ake ɗauko aji a wajen. Saboda ke cewa inna liwaladi hadha sha'anu, wannan ɗan na akwai labari tare da shi. Tun bai na yaro fa har ya tashi, har suka gama duk in kana so ka a ci maka kuɗi ko kana ƙoƙarin ka a sace, za a kawo a baka a bashi. Ina fata kun fahimci wannan abun. In suna rigima sun yadda in yanke hukunci su ansa. Amma me yasa ƙarshe ta ƙare tsakanin shi da su aka ringa buga yaƙi? Me ya kawo haka? Zan tambaye ku. Saboda ya ce jama'a ku ringa yin sadaka? Eh, a to wannan ne dama suna yi sadaka, dama an same suna yin sadaka din. Kun gane? Saboda ya ce mutane kun ga sadar da zumunci? Eh, a zumunci dama ai suna kula da shi, suna sadarwa. Saboda ya ce mutane ku ringa yin gaskiya? Dama sun akwai masu balarabe baya ƙarya, domin abin kunya ce. To ina ne rikicin ya faru? Shine ya ce a bauta Allah shi kadai, kar a bauta Allah a bauta wani, kar a haɗa shi da wani a wajen. A nan suka ce bata inna hadha la shay'un ujab, ka zo da sabuwar magana, aj'al al alihata ilahan wahida. Ya ce suka ce duk wa'annan allolin namu a aje su, a ce Allah shi kadai za a bautawa, shi kadai za a roƙa. Kun fahimta? Shi kadai a bautawa, ba za a bauta Lata da Uzza da Hubal ba, da Manata Salisatul Luhure ba. A wannan hadha la shay'un ujab, wannan ba zai yiwu ba. To duk rikicin da aka yi da wahalar da manzon Allah ya sha akan wannan kalma ta tauhidi ne fa. Ko kuma kuna nan ana ce maka wai to ai tunda ka yarda akwai Allah, tunda ka yarda akwai annabi, ka yarda da Qur'ani, shikenan ai kai musulmi ne. Akwai gyara. Dan tambaye ku kawai, ya da Allah, ya da akwai Qur'ani, ko ya da musulunci, shikenan sai la mu ce mutum musulunci? Sai an hada da kadaita Allah a cikin wayan abubuwan gaba ɗaya. Amma in ba haka ba, kun ga Abu Talib ai ya da akwai Allah din, ko bai da ba? Ya da akwai Allah, kuma ya da wane? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. Ai kamar da Allah yake faɗa ne ma, ai innahum la yukadhibunaka, ai kafirai ba ƙaryata manzo Allah suke ba, walakinnal ladina kafaru bi ayati llahi yajhaduna. Kafirai suna ja'in ja'in da ayoyin Allah madaukakin sarki. So sun yarda da wannan abubuwa din. Kai zanga gashi nan Qur'ani ma Allah yana faɗa, in dai dan yadda da Allah ne, su ma Allah ce sun yarda shi. Wal in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda, Allah ce mene? La yaquluna Allah. Da zaka tambaye su waye halicci sama ya halicci ƙasa, za su ce mene? Allah ne. Da zaka tambaye su waye yake juye sama da ƙasa, wa yake saukar da ruwa, wa ke saukar da arziki, wa ke kashewa, wa ke rayawa, Allah ce la yaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Da haka Abu Jahal, Abu Lahab sun yadda Allah na yi wannan abu, Allah ke yi.